Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na ra'ayin matasa. Wanda ya ɗauki nauyin shirin namu na yau shine Idris Mai Shashaf da ke garin Misira ta Libya. Ga mai buƙatar katin na waya, katin Najeriya ko na Nijar, mai buƙata kamar misali 3,000, jika 3 haka dai yana tura mutum haka misali, sai ka tura mishi kati. Kuma da Allah ko sai matsaloli da yake fuskanta, kamar misali wanda ake sayan kati a tura musu sai su ce bai shiga ba. To da Allah mutane a dan kiyaye haka nan, ba abu ne mai kyau. Ga mai bukatan da ya kati da ya duba cikin bidiyon namu, insha Allah zai ɗauke, zai ga lambar nashi, yana iya ɗauka kira shi turo mishi, ba matsala. To yanzu za mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Shayo Muhammad Zawa TV YouTube channel. Ai mun sake zo muku da shirin ra'ayin matasa wanda muka saba kawo muku a kowane lokaci. A yau ma mun sake zo muku da Suleiman Usman. Dama ko da gari kun san fuskar shi. Suleiman Usman, sai ka sallamar masu kallon mu da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yayin Suleiman Usman, shirin mu na ra'ayin matasa ya taɓo wajen matasan harin su karan kansu. Dangance da matasa masu fita balaguro ƙasashe daban-daban neman kuɗi.
Na'am.
Kama to su ne muke so kai mana ƙarin haske dangance da su, ne ke jawo haka sun kasa tsayawa a ƙasashen su, kuma alhali ƙasashen suna iya masu neman dala a ciki?
Na'am. To lalle sai in ce Sha'ibu, ƙalubale na farko kama akwai matsala ta iyaye namu. Laifi na iyaye namu. Saboda ni laifi na iyaye namu, kaga yaro, Hausa mu ke cewa ice shi tun shi na ɗanyi ne ake lankwasa shi, ba sai ya bushe ba. Na'am. Kamar kaga zo dangance da iyaye namu, ya kamata a ce lokacin da yaro ya taso aza shi bisa turba ta gari. Yaro ko da yana karatu, ya kamata a ce irin 'yan sana'o'in ga na hannu, abin da ya kama daga makanikanci, wani aiki na abin ga a tele, irin wanga aiki na gadaje, wani sude, ayyuka dai na hannu ga sunan daban-daban.
Abin da ya shafi ayyukan hannu.
A ce to yaro ko da yana zuwa karatu, irin samdidi mashi irin haka ana aza shi bisa wannan aiki. A ce wannan rana da babu karatu yana aiki shi kuma aiki ne na hannu kenan.
Gaskiya.
Kaga shi yaro har gobe lokacin da ya taso aka aza shi bisa wannan abubuwa da suna zaka isko ya hadarce cikin kai ne, saboda ka san yaro in shi na ƙarami akwai fasaha a gare kai ne yana ja.
Gaskiya. Sosai sosai, gaskiya haka.
Saboda lokacin da shi ka karatu kuma duka irin ranar Asabar da Lahadi da babu karatu, inda yana zuwa koyon ayyukan nan na hannu, sai ka isko kamin ya tashi ya girma ya miƙe da waɗannan abubuwa cikin abu ko da zai ce ma karatun zuwa gaba ko da taɓarɓare karatu ya zo, kaga irin haka ne yana iya tsaye da cine ne saboda yana da sana'a ta hannu da zai dogara da kai ne, na'am, da shi da iyayen nasa.
Gaskiya. Saboda yana da aikin hannunsa, eh, gaskiya. Gaskiya.
To.
To Suleiman Usman, na san kai ma mutane ne ma matafi, kai ma ka fita daban-daban da sauransu. Kamar irin mutanen nan masu fita, wani irin ƙalubale suke fuskanta dangance da mutanen da suka zo wajen su ƙasar da ba tasu ba? Dangance kamar sun fita wata ƙasa sun zo, al'ummar da suke tarara a tunanin 'yan ƙasar wadda suka zo, kamar wani ƙalubale ne suke fuskanta?
Na'am. Na'am. To gaskiya Sha'ibu, sai in ce ma kusan duk matasan mu 'yan Nijar masu hita ƙasashe na waje wurin hali na neman dala.
Mhm. Mhm.
Gaskiya Allah ƙalubale ba a cewa ana fuskantar su kala-kala, saboda surtu ma aka ce maka yanayi wanda ya zama ƙasashe irin wanda adda bambanci na launin fata, dole na sai an samu waɗannan ƙalubale kala-kala, ko ba gaskiya ba?
Mhm. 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 Dole ne, gaskiya, gaskiya, haka ne.
Saboda kawai shi dai matasan mu gar inda suke shiga wurin neman kuɗi irin hakan ga irin tahiya wurin neman kuɗi, to gaskiya suna gamuwa da ƙalubale kala-kala, ba irin wanda ba su gamuwa da su.
Gaskiya. Mhm. Mhm.
Sai dai kawai sai dai kai mutum ka yi tawakkali da Allah kawai.
Gaskiya. Kawai shi ne kawai.
Allah zai iya ma abin da baka iya ba, kawai shi ɗaya ne.
Gaskiya, gaskiya.
Na'am.
To wani irin shawarwari ne zaka iya ka ba su matasa dangance da fita-ficen da suka yi, su tsaya a ƙasar su, su zamana su yi neman kuɗi a ƙasar su yafi? Wani irin shawarwari zaka iya ka ba su?
Na'am, to na farko dai shawara ta ga matasan mu kuma shan ra'ayi na ga matasan mu, ya kamata a ce duk irin matashi wanda ke ya ta ƙasar waje ya zo ya nemi dala, ya zo ya ci shekara ta uku huɗu misali.
Mhm. Mhm.
To idan ka koma gida, ɗan abin da ka samu da shi ka zo ka juya sana'a, ka yi haƙuri.
Mhm.
Dai ita fa sana'a sai a yi haƙuri na.
Mhm. Sai a yi haƙuri, gaskiya.
Haƙuri ne take so. To wani lokaci sai ka isko matasan babu wannan akawunan su.
Gaskiya kai. Gaskiya, gaskiya.
Sai ka isko mutum yanzu ya zo ne ya ci shekara 2 shekara 3 ya samu kuɗi ya zo gida, wani ma sana'an ma bai ma shara ba, bale ya gani tana tafiya ko ba tafiya.
Mhm. Gaskiya.
Kawai sai ya zo da ya zo cikin wata 2 wata 3 kawai yan kuɗin suna shan baya, abin da ya zo da shi kawai daga baya kuma har yadda ya hito can inda ya nemo can shi ke hange ko ma za yi.
Gaskiya. Ya fara. Gaskiya, gaskiya.
To kaga har yanzu wannan shi ci baya na ba ci gaba ba.
Wallahi haka ne.
Ya kamata duk abin da ka zo da shi gida ka iya ƙasa haƙuri cikin zukatanka, cikin zukatan mu matasa mun ƙasa haƙuri. Da ita sana'a tana son haƙuri.
Tana sa haƙuri.
Balle ma sana'ar ta zama tun kana yaron ka baka taso ka koye ta ka iya ba sai da girman ka nan.
Gaskiya.
To ka san ko dole sai ka sa haƙuri.
Sana'a kuma ƙanƙanta ta kakkare na ta.
Na'am, to shine matsala ƙalubalen da muke fuskanta kenan ga matasan mu gaskiya na Nijar. Mu muna da raina sana'a, ko ba gaskiya ba? Akwai raina sana'a gare matasan mu na Nijar. Sana'a ita komi kaɗan. Yanzu misalin ce kana ganin irin matasan mu na Nijeriya, matasan Nijeriya masha Allah, sana'a komi karamcin ta suna karrama ta.
Sana'a ba su
To amma kaga ga hali na matasan mu na Nijar ba haka nan ba ne. Mutum za ya gani shi ya sa yan ma sana'a za ya aza ta shago, ya sa kaya irin na jika 500, kaya na miliyan guda cikin shago, lokacin nan zai zama.
Lokacin zai
To shi ko misali matasan Nijeriya sai ga mutum da ɗan 25,000, 50,000, sai ka zo ka isko masha Allah shi na ta mane shi na juya sannu sannu, sai shi sa haƙuri da shekara guda, shekara biyu, sai ga Allah ya ce mashi amin, abin ya haɓaka.
Sosai, sosai. Wallahi.
To gaskiya shawarar nake ba su ga matasan mu, haƙuri ne sana'a take so. In ka zo gida da jari na jakarka 200, 250, 300, to ya haƙuri bisa sana'a da ka samu.
Gaskiya ne.
Dan shi saboda Allah yana tare da mai haƙuri.
Gaskiya.
Na'am.
To yayi Suleiman Usman, yayi kaga mun ɗauko da hira hira ta yi daɗi, kuma ga shi lokacin ya zo ya halinsa. Kenan sai ka yi sanarwar masu kallon mu da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka mun ga kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na yau, sai ku tarbe mu a wani lokaci idan mun sake ɗora muku insha Allah. A madadin abokan aiki da sun ka tallafa min muka gabatar da wannan shiri, muna sallamar masu kallon mu da sauraron mu.